Idan yanzu ka fara kallon tashar mu ta Mu Tattauna TV, to ka danna mana subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da ɗumi su da zarar mun ɗora.
Mu Tattauna TV, labaran Hausa da ɗumi su.
Hukumar da ke sa ido kan hada-hadar kuɗi ta Birtaniya ta ci tarar bankin GT dala miliyan 9.3 saboda gazawa a tsare-tsarensa na magance matsalar almundahanar kuɗaɗe. A wata sanarwa da hukumar ta fitar, ta ce bankin ya gaza tsarinsa na hana almundahanar kuɗi. Kamfanin dillancin labarai na Reuters ya rawaito hukumar na cewa bankin ya kasa ɗaukar matakan da suka dace domin magance tsare-tsaren kare almundahanar kuɗaɗe, duk da kuwa irin gargaɗin da aka shayi masa. Haka kuma hukumar ta ce bankin bai karyata gazawarsa da hukumar ta gano ba, sannan kuma ya amince zai biya tarar. A wata sanarwa da bankin ya fitar, ya ce ya sasanta da hukumar hada-hadar kuɗin, ya kuma amince da abin da hukumar ta gano na gazawarsa tsakanin watan Oktoban 2014 zuwa Yulin 2019, sannan kuma ya amince zai biya tarar kamar yadda hukumar ta buƙata.